Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kisu. Ke? Ka za ki zo gida. Asibitin nan shi kaɗai nake da shi. Shine jari na.
Menene dalilin na ƙin ƴa mace?
Yanzu ke kin yadda zaki iya rabuwa da ni?
Ai na ɗauka idan na zo zaka zare min ido ka ce baka yarda ba.
Can bai kamata a ɗaga masa kafa.
Wasu irin magana kake mun a cikin ofis ina ne?
Zan zauna da ke, amma ba ni da wata alaƙa da ita. Kada ki sake ki danganta sunanta da ni. Kada ki sake ki kira ta da sunana. Ke ce uwarta, ke ce ubanta.
His wife keeps out of his way, suggesting that the relationship is industrious. His attitude becomes a nightmare, and his long-time behavior has become increasingly bizarre. 'Ya Mace.
Ni ne fa Nazifinki wanda kika fi so duk duniya.
Ni yanzu na fi son 'yata fiye da kai wallahi.
Wani irin hali ne yaron nan yake da shi da ta ɓoye mu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
R. Agadas Global Investment will brought the blockbuster movie of this year. 'Ya Mace.
Yau ina son in sani Nazifi ne yake wannan magana ko kuma inuwarsa ce ko kuma mafarki nake yi.
Wannan ita ce gaskiyar kalar Nazifi. Dama can a bayan inuwan na ɓuya.
'Ya Mace.
Ni in haihu mace? Ƙarya ne wallahi.
So nake in ji me kake gudu kake tsoron haihuwar 'ya mace.
Na san dai rashin imaninka ba za ka taɓa cewa za ka kashe ta ba.
What? Kashe wannan da kike gani ba komai ba ne, in kin banne yanzu wallahi zan.
'Ya Mace. He will never change his attitude. He will never change his behavior. But the lifetime has changed. 'Ya Mace.
Ba ƙaramin aiki na ba ne duk in tona mai asiri ko a gaban uwarsa ne ko a gaban matarsa kai ko a gaban waye.
Wajibi ne mu tura ka kotu.
Wanda suna ka raɗa wa 'yarka?
Ni ba zan raɗa wannan yarinyar suna ba.
Yes.
'Ya Mace. Executive producer Masuda Ibrahim. Story and screenplay Awal D Yakasai. Producer Abdulaziz Esmol and directed by Awal D Yakasai. 'Ya Mace. The saga will continue, but the consequences will now be stopped at the Sheffield. 'Ya Mace.
Ban tambaye ki ba cewa danginku maza kuke haifa ko mata? Kika ce min maza kuke haifa?
Mu batta ta neman mafitanta da kanta da kanta.
Nazifi ka cuce mu, ba za mu taɓa yafe maka ba. Nazifi Siyama ta mutu.
'Ya Mace.
Halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam. Bismillah ya gwani mai zamani, halin da na tsinci kai na kai ne magani. Rayuwa yau ta canja mini, amini na shi ne yake cutar da ni. Ɗan adam, halin ɗan adam, ɗan adam, halin.
Ina wuni?
Lafiya.
Ya gida.
Lafiya.
Ya.
Sannu.
Ya, sannu.
Madalla yau.
Assalamu alaikum.
Ai tunda na ga wannan kayan
Na ce dama kuna tare, na ce wannan aikin Kamal ne.
Allah sarki. Ina wuni?
Lafiya lau, gidan lafiya?
Lafiya lau.
Sannu da ƙoƙari, Kamal.
Inna. Dan Allah ki haƙuri ki daina kukan nan. Wallahi kukan ki yana ɗaga min hankali.
Ba Kamal. Har ban san da wace irin kalma zan dinga furta godiya a game da abin da kake yi mana a cikin gidan nan ba. Ba abin da zan ce sai dai in ci gaba da yi maka addu'a, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya kare ka daga dukkan sharrin maƙiya. Allah ya ƙara buɗe. Mun gode, Kamal.
Babu komai. Idan har kin yarda ni da Jamil ɗaya muke a gurinki, ina so ki share hawayenki, ki daina wannan kukan da kike dan Allah.
Kamal, kuka yin kansa ike yi. Ka zame mana bango majingina, ka ɗauke mana dukkan ɗawainiyar gidan nan. Haba, haba.
Ga wannan ba komai, ai ce fa ne da shi.
Kuma ma wadai?
Ba damuwa, ai ce fa ne da shi. To ni zan koma.
To shi kenan. Allah albarkaci nema. Allah ya sa a fi haka.
Halin ɗan Adam, ɗan Adam, halin ɗan Adam, ɗan Adam, halin ɗan Adam.
Kamal, Kamal, babu wani abin da za mu iya ce maka sai dai godiya, Kamal. Kai kullum burinka ka ci gaba da samun cikin farin ciki.
A'a, a'a. Da Allah ya isa Jamil, haba. Wallahi kai na yi mara Jamil, dan Allah ka daina. Ni dai tsakanina da ku ai mun riga da mun zama ɗaya, saboda haka wallahi ba wani abu. Kuma dan Allah ka yi haƙuri kuma ka ba inna ma haƙuri, wallahi na sata kuka kuma ban ji daɗi ba.
To ai dole ta yi kuka, saboda wani farin cikin da yake cikin zuciya baki ba zai iya bayyanar da shi ba, sai dai hawaye ne zai bayyanar da shi. Kamal, rayuwanka alheri ne. Allah Ubangiji ya ci gaba da daidaita ka hanya mafi alkhairi. Allah Ubangiji ya ci gaba da daidaita ka hanya mafi sa'a. Kamal, Kamal, ka yi mana komai.
Kakka damu. Ba damuwa, Allah ya datar da mu dukanmu. Yanzu dai mu bar wannan magana da Allah. Ka san me za a yi? Zo ka raka ni wurin mutumiyar. Na san tun ɗazu tana nan tana jira.
Wai tana nan?
Eh mana.
In je in ganta.
Ɗan Adam, halin ɗan Adam.
Halima,
Na'am, Aminu.
kin ga wannan mutumin? Ba shi da wani magana in ba maganar ki ba. Duk wanda ya yabe ki, za ki ga yana haba-haba da shi. Da zarar mutum kuma ya aibata ki, sai ki ga ya tsane shi. Wai shin meye sirrin wannan soyayyar? Yau dai ya kamata ki ba mu tabbacin yaya soyayyar mu take.
Ni da shi har abada. Jini da hanta muke, mahaɗin mu tamkar rai da numfashi. Ido da zuciya muke, rayuwar mu tamkar tagwaye. Ina jin duk wani motsin shi a cikin jinina. Ba zan bar ka ba, ko da kuwa kai ka bar ni. Ba zan taɓa butulce maka ba, ko da kuwa kai za ka ƙyamace ni. Ba zan taɓa juya ma baya ba, ko da kai ka juya ni.
Dakata Halima. Hakan ba zai taɓa faruwa ba. Matuƙar zuciyata tana cikin gangan jikina, hakan ba zai yi ba. Sanki ba iya baki da harshe na ya tsaya ba, yana aiki ne da dukkan sassan jikina da kuma gaban jikina. Soyayya ki halitta ce Halima. Idan na rasa ki, to babu shakka ni ma za a rasa ni.
A kanku na yarda da soyayya. A kanku na yarda da ƙauna. Idan na kalli halin da kuke ciki, sai in ji wani lokacin ina ma a ce ni ma zan samu wacce take so na.
Kar ka damu, insha Allah kai ma za ka samu.
Muna maka fatar alkhairi a rayuwanka. Insha Allahu za ka samu abokiyar rayuwanka.
A'a, kar ka cire tsammani abokina, domin rabonka yana tare da kai, ko da ku rabon duka ne.
Hey, ku dai?
Ai ko dole ki shiga maganar mu.
A'a, wannan fa kun saba kullum yin shi kuke yi. To.
Kaga da Allah da ba da ita zai shige zancen magana ta mutu ba za ki shiga ba, ba ɗaya muke da ke.
A ɗaya muke amma dai kun fi kusa.
Ɗan Adam.
Umma, Halima ta ce in gaishe ki.
Kamal kenan. Allah sarki, a koda yaushe saƙon gaisuwar ta yana riskata. Ina amsawa. Allah mata albarka.
Amin umma. Umma, kin san wani abu? Halima fa tana ji da ke sosai. Saboda duk zancen mu ɗaya biyu wala sai ta sako ki. Yaya umma ta take, yaya kaza, yaya kaza, haka nan dai.
A koda yaushe in ne sallah ina mata addu'a. Wai ina aminin naka ne?
Wa, Jamil? Yana can gida, na yi na ma ya zo mu ci abincin nan, wai shi sai yayi wanka. Na ce to ni kuma gaskiya yunwa nake ji, sai na zo na ci abinci na, in ya zo shi ya ci, na yi shi.
Aminan juna. Rayuwarku tana ban sha'awa. Tana burge ni a duk lokacin da na kalle ku. Ina sha'awar rayuwarku.
Ni da Jamil mun riga da mun zama ɗaya. Mun tashi tare. A yi faɗa a shirya tun ana yara. Har yanzu. To kin ga hakan ya nuna cewa gaskiya ba za mu iya rabuwa da juna ba. Kamar da ke mana addu'a, ki ci gaba da mana addu'a. Allah ya dace da mu.
Haka yake. Ina roƙon Allah ya dawwamar da wannan aminci naku har abada a rayuwa. Ina roƙon Allah ya kaɗe muku fitina. Ya cire muku dukkan wani abin saɓani a tsakaninku. Allah ya sa ku dawwama a haka cikin aminci.
Amin umma. Wani ina ummi ne?
Ummi ai yau suna da Islamiyya, ba su taso ba.
Wallahi na manta ma. Yau Talata. Ummi, kin san wani abu? Abincin na fa ya daɗi gaskiya.
Ni kuma kaga Ummu ce ta ɗora shi ta yi kafin ta tafi. Sai ka yi addu'a Allah ya sa Sadiyar taka idan ta zo ita ma ta zo da iya abinci irin wannan.
Insha Allah.
A to.
Ɗan Adam. Ɗan Adam, halin ɗan Adam. Ɗan Adam, halin ɗan Adam.
Lafiya.
Oh, sannu.
Lafiya.
Ɗan Adam.
Ga mutum ne ta wuce fa.
Ban gane mutum ne ba.
Aina'u mana. Kana so ka ce kai baka san cewa Aina'u tana son ka ba?
Ni kaɗai ta gaisar yanzu? A mu nawa ne muke zaune a nan? Shikenan kawai daga yarinya ta tsaya ta ce sannun ku shikenan tana sona. Ha ba abokina.
Da Allah kaka juya mun littafi, kaka mai da ni wani baho. Aina'u fa ba ni kaɗai take ba, ni ta kalla ba. Wanda take kallo shi take so, saboda haka Aina'u kai take kallo, kai take so.
Kaga. Kai ma fa namiji ne. Tsayawanta a nan zai iya kasancewa kai take sunsuna. Ba ni ba.
Haka ne. Amma fa kaka manta ba ta tsayawa har sai in kana nan. In ta ganka a gurin nan za ta tsaya ta gaida mu. In baka nan kuma ba ta tsayawa. Kuma da ke cewa ni namiji ne, ni ai kowa ya san tarihin rayuwar soyayya ta da Halima a garin nan. Saboda haka ba wata mace da za ta yi tunanin ma ka min farmaki dan ta san ba za ta samu gurin zama ba. Abokina, ka daure ka yi haƙuri ka baya Aina'u dama. Dan Allah kai ma ka so ta.
Har abada.
Har abada fa kace, menene aibuna?
Babu. Kin san so gaman jini ne, ba gaman gambiza.
Ka tausaya wa zuciyata. Jamil, na daɗe ina ƙaunarka. Don Allah ka tausaya wa rayuwata.
Ki yi haƙuri.
Kalmar nan tana min ciwo.
Amma ko idan kika ɗauki wannan kalmar, kika yi amfani da ita, za ta zame miki waraka. Don haka kada ki karaya.
Ashe so yakan zama laifi?
Yana zama laifi idan har baki dace a cikinsa ba. Don haka gwamma ki cire a cikin zuciyarki don ki samu kwanciyar hankali.
Ashe mutum yana iya sakin halittan wani zuciya kenan?
Mai kyau, kin fi kullun kyau yau.
Ka fara ko?
Faɗin gaskiya ba? Kuma a kanki na ɗaura ɗamara, ba zan fasa ba.
Son ka ƙaddara ta ne, ƙaunar ka jigona ne, rayuwa da kai muradina ne. Da a ce mutuwa tana neman izini kafin ta ɗauka, to tabbas idan ta zo zan nemi alfarma a wurinta.
To idan mutuwa ta ɗauke ki, ni kuma da wa zan rayu?
Ka rayu da baɗinina.
Ni zahirinki nake so, ba baɗini ba.
A tare za mu kasance, a tare za mu rayu, kuma a tare za mu mutu.
Soyayyar rai da zuci alfarma ce.
Soyayya ce a rai hakan na ƙudurce.
Soyayyar rai da zuci alfarma ce.
Soyayya ce kasa ido ya makance.
Eh, a cikin raina na yi miki wajen zama, jaddadan kalma ta so na cire tantama. Zana killace sanki babu batun tsangwama, zuciya ta ke na bawa dukkan wata ragama. Kyakkyawan rairayi a kansa ake birgima, wutar sallar ki karki mashe ta kurarrama. Karkon akushi kwakin ga ya ɗara kokon duma, ki sani ya taƙaice zuciya kin sace.
Ni kai na zaɓa a zuci ko baka da kotaro. Karkon ginin sau da na yi ya fi gidan zanzaro. Guri nake ko da yaushe auren muka yunƙuro. Rashin riƙon so da gaske kan sanya a gangaro. Samari sai ku bar ni domin kun makaro. So in har ya kama rayuwa zai bambaro. Sankar da kaman nesa in ka motsa zan zaburo. A tare da ni da kai na so mu kasance.
Eh, shin banda ilahuwa ka toshe idanun ruwa, a gonar ɗan adam kwa babu tsiron kainuwa, dukannin ɗan ƙwarai yana girmama tsohuwa. Buri na ɓangare na so na zamo kokuwa, zanen so in ya ɗarsi rai baya goguwa. Me yin so ba shi fargabar me zai faruwa. Murna da kai da sanki kullum na ƙaruwa, soyayya inda gaskiya nasara ce.
Soyayya ce kasa ido ya makance.
Soyayyar rai da zuci alfarma ce.
Ko taɗi na kai sunan kashi na kayan ambato. Ka ɗauki amana ka sa a kar da na rikito. Taho mi hoto aka faɗar ka na ɗan karkato. Ko mene in har kana biɗa ni zan rakito. Garin masoyi mai nisa ko ya wuce Sokoto. Na yau yaƙi da zuciya san ka na ribatu. Jiki da jini rai da zuci ƙauna duka ta fito. A kinta min nisan ka kar da awarce.
Karki biye wa ruɗi na duniyar nan rumfar kara. Hakanan ni na fi so na ganki ban so ki zamo fara. Mutuwa ce ka raba mu har zuwa sa'in farfara. Ashe kaza wadda ke shirin kwai ke kyarkyara. Mi goman kwangin zama zo ga madara. Da girka na kira ki dan kin wuce marmara. Me ɗaukar so da girma baya yin yaudara. Dukan maɗin wuta ko bai fi itace.
Gare ka na zo ka gaba na so ka kasan hanzari. Ado sai dawi su haka barna sai barbari. Soyayyar ka zuci ta shigin tuni ta yi guri. Da na busa sarewa sai ka doka mini tambari. Soyayya in ta doshire kan yi shigar wuri. Ƙauna kan ratsa zuci in so kwai marmari. Ciwon sau babu magani na sako makare. Samun mai son ka kan hana ka ji dace.
Soyayyar rai da zuci alfarma ce.
Jamil, sai ina haka ake ta faman gyare-gyare.
Kin san inna an ce duniya sai da hali, lahira kuma sai da hali.
Wannan haka ne.
Wallahi zan ɗan fita ne, za mu je unguwa da mutum.
Wannan abu yayi, idan ka je ka gaishe man shi da kyau da kyau, ka ce ina gaishe da shi, ka ji?
Insha
Ka ganka? Masha Allah. Allah ya tsare.
Sai na dawo.
Allah ya kiyaye.
Yawwa.
Ni yanzu burina ya cika. Tun da na kammala gini na kenan saura aure.
Mutumina ka zautu fa lokaci fa yayi kusa.
A? Ka ga laifina? Ai za na zauna a ƙasa da yawa.
Gaskiya dai ka zauna. Ya kamata ka motsa.
Gaskiya ne. To kai kuma fa sai yaushe?
Ni ai yaro ne.
Yaro? Ba ma'aikinka ba za ka ce. Kai dai ka sani. Ni yanzu kawai so nake lokaci yayi sha shagali.
Shagali.
Shagalin bikinmu ina son a yi abin da ba a taɓa yin irinsa ba. Don ina son bikinmu ya shiga cikin tarihi.
Halima kenan. Ai mun daɗe da shiga tarihi. Ƙwarai kuwa mun daɗe da shiga tarihin su kuma muna ba da gudunmawa mai tarin yawa.
To me ka tanadar a wannan rana?
Farin ciki.
Farin ciki?
Ƙwarai kuwa.
Da me kuma?
To bayan farin cikinki kuma me ake da buƙata a rayuwa?
Cikawa da imani mana.
Wannan gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace.
Amma zan so in ga wannan rana mai tarihi a rayuwata. Zan yi farin ciki da ganinta. Ina kuma fata Allah Ubangiji ya sa in ga wannan rana kafin mutuwa ta ta riske ni.
Amma insha Allah da ranki da lafiya sai kin ga wannan ranar. Za mu sha bikin yare.
To Allah ya sa.
Amma
Umma mu dai gaskiya ki ci gaba da mana addu'ar da kike mana. Saboda gaskiyar magana addu'ar ki tana kai mutum inda ma bai taɓa tunani ba. Saboda ni ina ganin buɗi sosai musamman ta ɓangaren kasuwanci na. Na gode sosai wallahi.
Alhamdulillah haka ake so. Allah Ubangiji ya muku albarka.
Amin.
Allah kuma ya kare muku. Allah ya raba ku da sharrin dukkan abin halitta mutum da aljan.
Amin. To ni bari in je. To ke kuma sai ki zo mu je na baki kuɗin data ko? Kullun data, kullun data na fara gajiya gaskiya.
To me a ciki nan gaba ba da matarka ma za ka rinka bai ba sai ka rinka raba musu. Ba komai je kare ya za ka yi tun da dai kai ne babba ai dole ka bata.
Assalamu alaikum.
Eh, a ba shi ma ina gama ina ake. Ka san wani abu? Yanzu wata yarinya nake gaya maka ta shigo gidan nan, yarinya ɗan albarka. Duk ta kame min aikace aikace ta taya ni duk muka gama aikin gidan nan muka ga gidan tas ba.
Ya sunanta?
Sunanta Aina. Kai na yaba da hankalin yarinyar nan. Kuma ka san wani abu, baka ga yadda ta damu da rashin ganin ka ba. Ta so ta ganka ƙwarai ƙwarai da gaske. Ya na ga kayan shiru da matsala ne?
Me yasa kike zuwa gidanmu?
Sabida ina so in samu gurbi a zuciyar inna.
Me ribanki?
Riba ta mallakar ka.
Kin faɗi a jarabawan soyayya kuma ba za ki taɓa cin nasara ba.
Ina jin a jikina ni ce kaddararka. Jamil, don Allah kar ka kore ni.
Daƙiƙi shi yake maimaita aji. Don haka ba na son ki kasance ɗaya daga cikin daƙiƙai da ba za ki iya gane fari ba balle baƙi.
Na yadda a kanka ni makauniya ce, ni kurma ce. Ba na ji ba na gani. Son ka ne yake sarrafa zuciyata.
Ya kamata ka tausaya wa Aina'u, ka karɓi soyayya.
Wai ƙarata ta kawo wurinka?
To laifi ne dan ta kawo min ƙararka? Ai ta san na isa da kai ne. Look Jamil, ba fa komai kake so kake samu ba. Kuma ita rayuwa haka take. Abin da kake so daban, abin da kuma za ka rayu da shi daban.
Amma kai ka san cewa shi so ba kamar riga ba ne, shi so halitta ne. Idan ba a halicce shi a cikin zuciyarka ba, to ka rabu da maganar kawai.
Haka ne Jamil. Amma wallahi yanayin da na ga Aina'u a ciki ne ya karya min da zuciya. Ta ban tausayi matuƙa.
Kai Kamal, ka san komai. Ina aure zai taɓa yiwuwa babu aiki?
Haba abokina, kar ka damu, wallahi zan ji da komai. Duk komai da ake yi zan ɗauki nauyinsa, kar ka damu.
Ai kwata-kwata ba za a yi haka ba. Yanzu ma ɗawainiyar da kake yi da mu ta yi yawa.
To amma wallahi ni gaskiyar magana na matsa lokacin nan yayi.
Wai me kake ci na baka na zuba?
Son ki nake ci, ƙaunar ki kuma na zuba.
Kai ko?
A aurenmu ne kaɗai zai sa ya ɗauki hankalin dukkan wani ɗa namiji a kanki.
Tsoro kake ji?
Ai wajibi ne na ji tsoro a kanki, kuma wajibi ne na kare martabarki. Kasancewar ki ke ɗaya tilo a cikin zuciyata ɗin nan. Haka kawai zan yi wa sarere ni wani ya je ya ƙwace min ke? Wai saura kwana nawa ne ma?
Gobe ne.
Sai gobe? Ai ni gani nake kamar yayi kusa. Duk da dai ni ma ɗin da na fi ka ɗokin abin.
Wallahi umma ni Allah da nake ai abin nan. Dan sai in ga kaman wani zai ƙwace min Halima.
Ƙwace maka kuma Kamal, wa zai ƙwace maka ita? Tunda dai tana son ka ai babu zancen wani ƙwacewa. To kaga tunda haka ne yanzu ka je ka samu kawun naka sai ka gaya mishi duk halin da ake ciki. In ya so ka gani kuma sai in tura a kirawo ya ha. Sai ta zo mu yi magana ka haɗa lifan nan a ƙarasa shi tunda dama kaga harkar ta ce ba matsala.
Zan bari sai gobe na je na ga shi kawun. Saboda yau akwai wasu kaya da suka zo kuma zan rarraba wa mutane. Kin san kasuwar ma ba daɗi kuma a tsaya ana asara.
Kamal kenan, Allah ya ba da sa'a, ai haka ake so.
Kin ba za. Amin amin. To bari shiga ɗaki.
Shi kenan ba matsala. Ni ma zan tura a kira ya haka.
Halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam.
Kamal,
Na'am kawu.
a gaskiya ka burge ni ƙwarai kuma ka yi namijin ƙoƙari wajen kammala ginin nan naka. Yanzu ka ga abin da ya rage maka kayan lefe.
Eh, ana nan ana ta ƙoƙarta dai shi ma saura kaɗan.
To alhamdulillah.
Wallahi.
Ka ga daman burin mahaifinka kafin Allah ya masa rasuwa ya ga aurenka.
Gaskiya ne.
To amma duk da baya nan Allah ya masa rasuwa, mu za mu tsaya tsayin daka kai da fata sai mun ga burin nan nasa da ya tafi ya bari ya cika.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Gaskiya ne. Allah sarki, to na gode. Na gode sosai.
To ya kasuwar taku?
Wallahi alhamdulillah kawu, ana nan dai ana ta bubbugawa.
To haka ake so, haka ake so. Yaushe za ka kai ni na ga gidan?
Ai kawu ko yanzu sai mu je gidan tunda dai an kammala komai. Ni ina da ki a hannuna, shi ma Jamil abokina akwai ki ɗaya a hannunsa. Ai sai mu je sai ka gani, ba damuwa.
Ka ce dai amintakan nan taku tana nan.
Habawa kawu, ai ni da Jamil sai dai mutuwa ce za ta raba insha Allah.
To haka ake so.
Wallahi.
Kada ku yi rauni a yanda kuke tafiya.
Muna nan. Wallahi muna nan, za mu iya zuwa ko?
Eh, mu tafi.
Yawa. Na zo.
Ikon Allah. Wai Alhaji, yaushe rabanka da gidan nan?
To Hajiya, ai kin san yanayin rayuwar. Yanzu kwata-kwata ba kasafai na fiye zama a ita ƙasa Najeriya ba. Kasuwancin dole sai kana bin sauran kamfaninnika. To wallahi kin ga bana zama, yau ina Faransa, gobe ina Ingila, jibi na wuce Italy. Haka in nake ta zirga-zirgar.
Ikon Allah.
Wala shi yasa kika ga kwana biyu ban dan samu na shigo ba.
Ikon Allah. To Allah ya ba da dacewa.
Allahumma amin.
Ya ba da nasara a duk inda aka shiga.
Allahumma amin.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Yau ina kuwa yaran nan?
Jamilu? Ai Jamilu duk inda yake ba zai wuce yana tare da abokinsa kuma babban amininsa Kamalu ba. In dai ba shi ko Kamalin ya tafi kasuwa ba, to suna tare.
To, shi bai fara aiki ba ne?
Ai tun da ya gama karatunsa Jamilu yana zaune. Kasan karatun ne ba yin karatun ba a gama karatun ya samun aikin shine ya nemi aikin nan, ya nemi aikin nan, yaron nan dole haka ya haƙura ya nemi guri ya zauna. Muka zuba ikon Allah idanu muke saurari. Allah ba aikin da yake yi.
Ita ku rayuwar nan yanzu ai dole sai da aiki, in babu aiki dole sai da kasuwa. Ai ba za a zauna hakan nan.
Gaskiya ne.
Amma ni ina ganin kuma me zai hana ya zo ya bi ni Abuja, in ya so sai in ɗan sama masa wani gurbi a kamfani na inda zai zo ya riƙe.
A a a a a ikon Allah. Alhamdulillahi, ka ji ɗan uwa mai daɗi. Haka za a yi Alhaji? Ka ce zuwa kai ka share min hawayen wannan zama da muke na takaici.
Ba komai Hajiya.
To Ubangiji Allah ya ba da dacewa, Allah ya baka wuyan ɗauka.
Ba komai wallahi.
Allah ya ba da ƙwarin gwiwa.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Allah ya sa aje a sa'a.
Allahumma amin.
Kai.
Dole ai sai an yi hakan saboda zaman guri ɗaya gaskiya ba zai yiwu ba. Kuma zama babu abin da kake yi sai kawo wasu cututtukan.
Amma kuma harkar wa kake da shi, wa ka sani, wa isan ka. To ka ga daɗinta kenan. Ba da ina da ɗan uwan ba haka zai ta zama.
Allah dai ya sa mu dace.
Kuma ranar da kika aike ni wani ya ganni ya biyo ni, wai yana so na. Wallahi ni ko na ki tsayawa kawai na shiga gidan wannan ƙawar taki.
Ummi, ke dai ba za ki daina wauta a rayuwarki ba. Ummi kenan. Wa alaikum salam.
A'a.
A'a.
An Halima. Sannu da zuwa.
Lafiya?
Na'am.
A sannu da zuwa. Lafiya ƙalau. Ya gida? Ina babanki, kuna nan lafiya?
Lafiyar ta ƙalau.
Sai yau aka ga damar zuwan mana. An Halima, gaskiya kina ba wa yayana gudunmawa, shi yasa nake ji da ke.
Ummi, shi ma ai yana bani gudunmawa, kuma insha Allahu a tafiyar mu za mu samu nasara.
Haka ne dai, Allah ya kai mu lokacin mu sha shagali. Wai kunya ta kike ji?
Kin ga fa Ummi, tunda na zo ko ruwa baki bani ba.
Wallahi ko ban kai miki ruwa ba, bari a kawo miki.
Halin ɗan Adam, ɗan Adam,
Malam Jamilu, gwanda mu tafi Abuja. Saboda ina ganin idan ka je Abuja ka fara aiki komai zai warware. Kar ka manta cewar akwai ɗawainiyar mahaifiyanka da ta rataya a kanka. Sannan akwai magana aure. Sannan kuma ga ɗawainiyar rayuwa. To amma duk inda aka ce an fara aiki, za ga komai ya zo ya warware.
To, Jamilu, ka dai san yadda muke da bawan Allah nan, ka san kowane ne shi a tare da ni ko? To saboda haka ina fatan idan ka je ka tsaya a duk inda ya tsayar da kai, ka kuma riƙe amana. Ni nasiha ta kenan a gare ka. Ka ji ko Jamilu?
Insha Allahu Umma, ba za a samu matsala ba. Insha Allahu zan yi iya ƙoƙari in ga na riƙe amana da gaskiya. Sannan Abba, ina daɗa ƙara godiya bisa dukkan ɗawainiyar da kake yi mana da ni da mahaifiyata duka. Sai dai Umma, zan yi kewar aminina.
Mahaifiyarka ta gaya min komai dangane da alaƙar ku da shi da kuma yadda yake ɗaukar ɗawainiyar gidan nan da jigila da yake yi. Wannan ya saka cewar zan so a ce mun yi tozali da shi, mun haɗu da shi kafin in tafi, domin in masa godiya bisa irin ɗawainiyar da yake yi na gidan nan.
Allah sarki Kamaluddin ba, yaron kirki. Ai ni ma na so a ce kun gaisa da shi.
Eh to ba komai, idan mun tashi sai mu biya sai mu mai sallama gaba ɗaya ko?
Eh, hakan yana da kyau kan a biya a gaisa da shi ɗin.
To Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da nasara.
Ba komai, ya dai kamata dai ki sauri ki shirya saboda Abuja ba awa ɗaya ba ce.
Ta Umma, mu za mu tafi. Sai wani lokacin kuma in Allah ya so ya yarda.
Haka ne, Allah sarki rayuwa kenan Jamilu. Allah Ubangiji ya tsare, Allah ya ba da sa'a, Allah Ubangiji ya sa abin da aka je nema kuma a same shi.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Yaya za mu kewarka.
Ƙanwata kar ki damu. Insha Allah da na ɗan kammala abin da nake a can zan dawo. Kin ji?
Kai ma dai Jamilu da magana ka da Allah ka rabu da ita, ka dai kusa rabuwa da shiriri ta ummi kawai.
Umma kin ga ya fara abin nashi ko?
Kyale shi shiru ki rabu da shi ya je.
Ka dawo.
Allah ya kiyaye.
Ka dawo min da tsaraba mai yawa.
Allah ya ba da
Ka ji ko
Je ka ne to Jamilu, Allah ya kiyaye.
Halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam.
A'a. Malam Kamal.
Ina wuni?
Assalamu alaikum.
Ya gida?
Kana lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Sanni fa.
Ai ya ma mun bayanin ma abin ma da yake faruwa. Allah ya ƙara arziki.
Wato Malam Kamal, ni na ce je ya sallama da kai, in kuma da dama da Allah ya taho min da kai. Saboda ina son mu gaisa, mu san juna, sannan kuma in maka godiya da irin ɗawainiya da kake wa wannan yayattawa da kuma shi kansa.
Ayya ai.
Mun gode fa. Allah ya saka da alheri.
Ba komai.
Allah ya saka da Na gode.
Ba komai ai, ba komai wallahi. Ba komai.
Ai haƙuri na ɗauke maka amini ko?
A ba komai.
Yawwa. To mu za mu tafi Malam Kamal. Mun gode.
Allah tsare.
Insha Allah.
Allah tsare.
Insha Allah.
Halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan
To mu tafi ko?
Abin da nake so da kai, ga mahaifiyata nan zan bar maka ita amana. Ka san bani da kowa, ita kaɗai ta rage mu.
Gaskiya ne. Insha Allah za ka same ni mai cika alƙawari. Sai dai kawai dai zan yi misin ɗanka abokina.
Ni ma zan yi misin ɗinka, dole in yi kewa.
Gaskiya ne.
Jamilu,
Na'am Abba.
yaya me ya samu wayarka ne? Ka san dole gida za su nemi su ji muryarka. Kuma kwana biyu ai dole ne su bugo domin ma a gaisa. Amma sa ta bugo waya wayarka a kashe ba sa samu, kai ma kuma ai da sai ka neme su ko?
Layin nawa ne haka ake ce mun ma wai an kira ba a samu ba. To amma dai yanzu na canza ne.
To yanzu ba na ga waya a hannunka ba yanzu? Ka gyara layin ne?
Eh, na siya wani sabon layi, na yi rajista, sun ce zuwa anjima zai fara aiki. Insha Allahu in ya fara aiki zan kira su.
To alhamdulillah. Kana buɗe layinka ka kirawo su domin ka ji lafiyarsu. Sannan kuma sai ka gaya musu ga dalilan da ya sa ma ba a samun ka a waya. Ko?
Insha Allahu Abba.
Ai shi gida dole sai an ji da ana tuntuɓa, ana kiran waya bayan kwana ɗaya kwana biyu ka je yaya lafiyarsu take.
Insha Allahu Abba.
Halin ɗan adam.
Kamal.
Na?
Kamal sai haƙuri fa. Kamar yau ne zaka ga ya dawo insha Allah.
Kin san dole sai a hankali dan saba. Mun riga da mun shaƙu da Jamil. Komai tare muke yi, kuma ko ina tare muke zuwa. Wallahi ina jin kewarsa a raina sosai.
Na sani, amma ka san komai muƙaddari ne. Abin da kake so daban, abin da ƙaddararka take suwa daban.
Haka ne Halima. Ina mai alfaharin kasancewa a tare da ke. Domin duk wani yanayi da nake ciki na rashin jin daɗi, idan na ganki ko na ji muryarki, wallahi yanayin yana tafiya Halima.
Burina ne na faranta maka, burina ne na saka nishaɗi. Ina roƙon Allah ya yi mini tsawon rayuwa domin na kasance mai faranta maka.
Allah ya sa Halima, na gode.
Amin ya Allah.
Kina ji na? In an jima idan rana ta yi ɗan sanyi zan aike ki. Saura kuma ina aike ki ki tafi biye-biyen gidan ƙawaye don na san halinki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na kwana yaya.
Lafiya.
Tun da yaron nan ya tafi ka daina walwala. Ka duba ka gani tsabar tunanin shi har rama ya sa ka kayi.
Insha Allah umma zan daina. Ke dai kawai ki taya ni da addu'a.
Addu'a Kamal ai kullum muna yi. Sai dai mu ce Allah ya sa mu dace kawai.
Kuma kin san mun shaƙu da Jamil ne sosai. Wallahi mutuwa ne kaɗai za ta iya raba ni da wannan aminin nawa.
Gaskiya ne. To kuma dama ai ka san an ce in ba mutuwa ma akwai rabuwa. Yanzu ba gashi yayi tafiya ba. To Allah dai ya rufa asiri.
Gaskiya ne. Wallahi umma a cikin jini na nake jin Jamil. Wallahi. Yanzu ma zuwa ne na gaya miki ina so zan je can gidansa in gaida innarsa kuma in tambaye ta ko akwai wani abin da take buƙata. Kin san rayuwa.
Gaskiya ne. Na gode Kamal. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Da Allah idan ka je ka ce ni kuma na ce ina gaishe ta sosai da Allah.
Insha Allah za ta ji. A'a. Wannan sarkin yawo yau ba a fita ba ne?
To da ina take zuwa? Aikenta zan yi wani yawo haka kawai take fita?
Wallahi to ke kike da biya Allah ya sa.
A dawo lafiya.
Haka take fita ma.
Adam, halin dan Adam, dan Adam.
Dama zuwa ne na ji ko akwai wani abin da kike buƙata a gidan.
A'a Kamal, ba abin da muke da buƙata da shi a gidan nan, komai muna da shi. Mun gode, Allah ya saka ma da alkhairi. Wato Kamal kai na daban ne. Yaro ne kai dan albarka. Irinka suna da wuyar samu a duniya baki ɗaya. Allah ya ma albarka.
Inna, wa ashe har yanzu ba za ki daina bambanta ni da Jamil ba? Me yasa kike yawan zubar da hawayenki a kaina? Dan Allah ki daina. Wallahi bana jin daɗin haka.
Kai haƙuri Kamal, na kasa jurewa ne. Ka san wani abun a kalma ma ba za ta iya furta shi ba. Hawayen su suke nuna cewa lallai ilalla akwai damuwa a cikin al'amari.
Komai wallahi. Ba komai. Ga wannan inda abin da ake buƙata sai ki amfani da shi.
Ka gani ko kullum kullum Allah shi ne mai yau da gobe.
Ba komai inna. In kuma da wani abin da ake buƙata sai a sanar da ni.
To babu matsala insha Allah.
Yawwa, yawwa.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya kiyaye. Sai Allah.
Baka san me ya faru ba.
Ina jin ki.
Jiya da yamma na je kasuwa. Wani mutum ya dinga bina da kallo, ya ta kallo kamar fa zai cinye ni.
Sai aka yaya?
To ya za a yi? Ya ta bina, ya ta bina, ya ce wai lallai sai na bashi namba na. Ni kuma haka na ɗauka na bashi, da zama kira na waya an jima kaɗan zaka iya ganin shi a ƙofar gidan nan.
Yayi kyau. Shi yasa nake ƙoƙarin gama abin da ya kawo ni gurin ki in tafi saboda in baki lokacin da zaki gana da shi.
Kamal! Kamal! Dan Allah, dan Annabi, ka yafe min hubbina, wallahi wasa nake yi maka.
Ba a wasa ta wannan sigar, ba a wasa haka.
Dan Allah, dan Annabi, ko da na yi maka laifi, kar ka hukunta ni da rashinka, saboda rashinka zai rusa farin ciki na. Dan Allah, ka yafe min.
Halin dan Adam, dan Adam, halin dan Adam.
Ina son ki Halima. Shi yasa na kasa saita kaina a kanki. Wallahi ba na so ne raɓe ki Halima ta.
Ruwa ko iska, ba abin da zai raba ni da kai, ni da kai har abada.
Halin dan Adam, dan Adam, halin dan Adam, dan Adam, halin dan Adam, dan Adam, halin dan Adam.
Ina? Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu ya yanayin jikin nata?
Bayan kammala bincike da muka yi, mun gano cewar tana ɗauke da hawan jini, wanda tun a shekarun baya ita kanta bata san cewar tana ɗauke da wannan hawan jinin ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, to yanzu me abin yi?
Hakan ya sa jininta ya hau, wanda akalla ina tunanin ya kai 260 over 170. Hakan ne ya sa ta faɗi, wanda in banda Allah ya kiyaye ma da sai ta rasa wani bari na jikinta. Domin mafi akasari hakan tana faruwa ga irin wa'anda suke da wannan hawan jini. A gwajin da muka yi na protein, mun gano cewar glucose ya yi yawa a cikin protein ɗinta. Akwai wani abu da ake kira pedal edema, wanda za a ga da kwankwason mutum zuwa ƙafafunsa yana kumbura. Amma insha Allahu zuwa gobe za mu duba mu gwada mu gani duk abin da yake faruwa za mu sanar. Yanzu abin da muke tunani, ƙodarta ta samu matsala, wanda nan da ba da jimawa ba ƙodojinta gaba ɗaya za su lalace.
Likita, don girman Allah, don Allah duk abin da ya dace kai. Wallahi tamkar mahaifiya take a gurina. Wallahi ni bana jin kuɗi ko nawa ne zan biya. Dan Allah, dan Allah ka taimaka mana likita, dan Allah.
To shikenan, kar ka damu. Insha Allah za mu iya ƙoƙarinmu. Ubangiji dai Allah ya bata lafiya.
Amin.
Za mu iya ƙoƙarinmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya baki lafiya inna. Allah ya tashi kafa. Insha Allah. Dan girman Allah ki daina wannan kukan da kike yi. Wallahi hawayen da yake zuba idan kina ɗaga mu hankali inna. Dan Allah ki haƙuri kin ji. Insha Allah Allah zai baki lafiya.
Na gode Kamal. Allah ya ma albarka.
Amin. Wannan shi ne za a sha kullum ɗaya.
To.
Shi za ki sha. Wannan kuma shi ne biyu da safe, biyu da daddare. Insha Allah za ki samu sauƙi.
Na gode Kamal.
Insha Allah.
Allah ya saka ma alkhairi.
Babu komai. Wannan ma hakan ne. Shi ma biyu da safe, biyu da rana. Insha Allah za ki samu lafiya. Kin ji? Amma ina so ki kwanta ki yi bacci ki huta.
Ni na fahimta. Ya saka da alkhairi.
Ba da ko za ki shiga ciki to.
To, madalla, madalla.
Ga magani. Allah ba ki lafiya.
Amin, amin.
Allah ba ki lafiya.
Ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya tsare.
Amin amin. To ki shiga cikin ki ba. Yawwa.
Gaskiya ƙodojinta sun yi gajiya da yawa. In son samu ne sai an yi mata dashen ƙoda.
Likita, in dai haka ne, in dai har zai yi don Allah ni na yadda. Wallahi a cire koda ta ɗaya a sa mata. In dai har za ta rayu don Allah. Don Allah ka taimaka likita.
To gaskiya sai an yi abubuwa guda biyu. Abu na farko sai da sahalewar iyayenka. Abu na biyu sai an yi gwaji. An gwada in an ga za ta yiwu da tata sai a yi.
In dai haka ne ko wallahi ni na san ummata za ta yadda, zan je in same ta. Na san za ta yadda, ba ta da matsala. Ni dai burina dan Allah likita, dan Allah a ceto rayuwar inna, dan Allah ka ta mutu kaji, dan Allah. Ka taimaka likita dan Allah.
To ba damuwa, insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu. Mu dai fatan mu Allah ya bata lafiya.
Taimaka dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar ka damu ba. Allah dai ya bata lafiya.
Assalamu alaikum.
Kamal, ya dai lafiya jikin maman Jamilun ne?
Wallahi umma jikinta ne. Tana cikin wani hali kuma tana buƙatar gudunmawa da gaggawa wallahi.
Ai, ka taimaka mata.
Tunda Allah ya sa tana da buƙatar taimakon yanzu a taimake ta, Kamal, ba wani abu.
Gaskiya ne Umma, zan yi kamar yadda kika ce. Amma sai dai ina neman izininki.
Ni ce fa na ce ka taimaka mata, ai kakka damu Kamal, ba komai, a taimake ta.
Umma, don Allah in kin amince zan je a cire ƙoda ta guda ɗaya a sa maman Jamilu saboda tana fama da matsalar ƙoda. Fama da
Kai, ka kusan abin da kake faɗa? Ƙodar ka fa kace za ka cire ka bata. Kai baka tunanin wata matsalar ta same ka nan gaba? Haba Kamal.
Halin ɗan Adam, ɗan Adam.
Umma, insha Allah ba wani abin da zai faru. Kar ki manta fa wannan abin taimako za mu yi kuma rai za mu ceta. Ina ga ba wata matsala tunda ni Allah ya ga niyyata. Dan Allah Umma ki haƙuri. Ki duba wannan al'amarin dan Allah a taimaka mata. Kin ga Jamilu baya nan Umma, dan Allah.
Kamal, ni fa gaba nake hange.
Insha Allah ba kuma, dan Allah ki haƙuri. Kin ji?
In kana ganin ba wata matsala, shikenan, a taimake ta ɗin, amma Allah dai ya kiyaye gaba.
Na gode inna, na gode. Na gode Umma, na gode sosai Umma. Kin ga ina ga likitan ne ma yake kira na. Na gode. Assalamu alaikum. Likita.
Ya ake ciki?
Umma ta amince, ta ce a yi, a ɗauka ba damuwa.
Ta amince?
Eh.
Ka tabbata?
Ta tabbata.
To masha Allah, alhamdulillah. Mu je na.
Kamar Allah ya maka albarka. Allah ya buɗa maka fiye da neman ka. Allah ya baka nasara sa'a akan maƙiyanka.
Amin inna.
Wato irin ku ake so a wannan rayuwa. Irin ku sun yi ƙaranci kamar a wannan zamani da muke ciki.
Inna, na sha gaya miki. Dan Allah dan Annabi ki daina mun godiya akan dukkan abin da na miki a rayuwar nan. Hakkina ne fa. Dan Allah ki daina, kin ji? Ni har yanzu ban ƙara samun Jamil a waya ba.
Ba komai. Ka ƙyale shi kawai. Idan ya tuna da mahaifiyarsa, ai zai neme ni.
Inna, dan Allah ki haƙuri. Dan Allah kar ki fushi da Jamil, kin ji? Na tabbata Jamil shi kanshi wani uzuri ne muhimmi ya tsare shi daga yi mana waya mu dukanmu. Kuma insha Allah na san zai tuntuɓe mu. Dan Allah kar ki fushi da shi, kin ji inna?
Kawai ina umarta ka bar wannan zancen. Ni dai kawai yanzu abin da na kudirce, zan je in samu mahaifiyarka in yi mata godiya irin ɗawainiyar da kake da mu da irin alkhairin da kake mana a cikin gidan nan. Zan je in same ta insha Allah.
A'a inna, a'a ba da yawuna ba. Dan Allah kar ki je. Kar ki manta fa. Ni ɗanki ne kuma ɗanki na halak malak.
Hakika kai ɗana ne na halak malak. Kuma ina godiya da Allah ya sako ka a cikin rayuwarmu.
Idan dai kin yadda hakan haka ne, ina so ki share hawayenki. Dan Allah ki daina kukan nan, kin ji?
Kamar ba zan taɓa daina hawaye ba.
Akwai wani abin da ke buƙata ne?
Abin da nake da buƙata ka wadata mu da komai a
Ban gane me yayi ba hakan ke nufi ba.
Ranka da
Tsaya. Mu biki aure?
Eh, ai dama auren ta tarwatsatse ne.
Dakata! Samir! Na daɗe ina son ka, amma ka kasa fahimta na, na yi maka duk abin da za ka yi. Ka fahimce ni, me yasa ba za ka fahimce ni ba kake ta wahalar da ni? Samir, ina son ka, ina son ka!
Tabbas wani yana iya buga rawa kuma ya sha liƙi har da murna, amma wani idan ya miƙe kafin mai taku ɗaya ya sha duka. Kamfanin Wonderful Movie Tone suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatatan shiri mai suna Ruhin Jikina.
Karfa ɗanɗanon zaƙin sigarin soyayya ya saka manta da halin da muke ciki.
Ina so ki hanzarin janye wannan mummunar kalmar taki a kaina. Tun duhun dare ya riske ki.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya ruhin jikina.
Saboda ita ɗin matata ce kuma ruhin jikina ce.
Na ma ta zama ruhin jikina.
Ruhin jikina. Ruhin jikina.
Jikina. Mashirin wannan shirin Bashir Girma, ci gaban shirin Sani Idris Mai Waya.
Kin tabbata ta nan gurin za ta biyo?
Wanda ya bada umarni Baban na Suleiman One Boy.
Dan dai har abin da aka gaya mun gaskiya ne, dan dai lissafin ya zama daidai, to nan ne inda aka gaya mun za ta biyo. Kolejo manoe ma.
Ruhin Jikina. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna kararrawa a channel ɗinmu mai suna Haka zalika za ku iya samun su a gurin duk 'yan downloading domin kuma ku more naku kallon.
Na Kowa TV.
Da zarar mun fara saka muku shi, za ku iya samun sa kai tsaye a gurin dukkan wani ɗan downloading. 'Yan downloading abokan sana'armu ne. Ruhin Jikina.